Baba, bara mu fara da labaran, bara mu fara da fagen siyasa.
Bismillah.
Jam'iyyun adawa ƙasar nan sun amince da tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa guda, wato a guda ɗaya domin zaɓen shekara ta 2027, kamar yadda Kabiru Tanimu Turaki, shugaban ɓangare na jam'iyyar PDP, ya bayyana a ranar Asabar. Turaki ya bayyana haka ne a taron kolin jam'iyyun adawa na ƙasa da aka gudanar a Ibadan, inda shugabannin jam'iyyun siyasa daban-daban suka halatta domin tsara wato dabarun siyasa gabanin shekarar zaɓen shekarar 2027.
To, a tsaye da ɗan takara tilo a ɓangaren adawa yana yawan zuwa da sarƙaƙiya, saboda ba tun yanzu ba, tun jamhuriya ta farko, lokacin da jam'iyyu suka haɗa kai domin su ƙwaci mulki daga hannun jam'iyyar NPC mai mulkin ƙasa. Jam'iyyu sun haɗe wuri guda, amma ba a samu maslahar waye zai takara shi kaɗai ba. A jamhuriya ta biyu shi ma, musamman a zango na biyu da za a sake zaɓe a 1983, shi ma an sake samun wannan haɗuwa ta PPA, wato Progressive Parties Alliance. Waɗansu jam'iyyu ne da suka haɗe a wuri guda, irin su UPN ta marigayi Chief Obafemi Awolowo, irin su NPP ta marigayi Right Honorable Dr. Nnamdi Azikiwe, da GNPP ta marigayi Alhaji Waziri Ibrahim, da wani ɓangare na PRP ƙarƙashin Chief Dr. Michael Imoudu na su Muhammadu Abubakar ma, Allah ya ji kansa, da sauran ire-irensu, sun haɗe domin su kwaci mulki daga hannun jam'iyyar National Party of Nigeria, to NPN ta su marigayi Alhaji Shehu Shagari da su Chief MA Akinloye, shugaban jam'iyya na wancan lokaci. To amma da aka zo zaɓen sai aka rasa waye zai bar wani. Awolowo ne zai ba Azikiwe, ko Azikiwe ne zai ba Awolowo, ko waye zai ba Waziri Ibrahim? Gashi nan dai, da haka ba a samu maslahar da ake nema ta a ɗinke wuri guda a kwaci mulki ba. Don haka da aka kaɗa ƙuri'ar, Shehu Shagari dai na jam'iyyar NPN sai ya sake lashe zaɓe da mataimakinsa marigayi a Dr. Alex Ekwueme. To kaga wannan karo ba sabon abu ba ne cewa jam'iyyun adawa su haɗe wuri guda. Kuma kamar yanzu shi Kabiru Tanimu Turaki, kaga ɓangaren PDP da yake ɓangaren da kotu ma bata yadda da halaccinsu ba ne, saboda taron da suka aka zaɓe shi a Ibadan, kotu ta haramta wannan zaɓe, wanda shi ya ba ɓangaren Nyesom Wike, ministan Abuja, damar su ci gaba da baza capacity ɗinsu a matsayin su ne suke da jam'iyyar PDP a halin yanzu. Kuma kaga daga baya sun yi zabarin irin tsohon gwamnan jihar Jigawa su Lamido da irin su tsohon shugaban majalisar dattawa Abubakar Bukola Saraki da sauran, sun dawo suna mara wannan ɓangare baya, saboda sun ce su ne suke kan doka da oda. To sannan ADC kanta tana jiran Supreme Court ta yanke hukunci waye shugaban ADC, David Mark ne da su Rauf Aregbesola ko kuwa Bala Nafi'u Bala Gombe ne. To kaga nan ma haka. Haka ita kanta SDP yanzu, da Shehu Gaban kotu ta ce ba shi ne shugaba ba, yanzu wata kotun ta zo ta ce shi ne shugaba. Kaga ita ma SDP yanzu ta dare a tsakaninsa da shi da Sadiq Gombe. Duk inda ka juya dai sai ka ji Gombe a ciki. A magana ADC akwai Gombe, a magana SDP ma akwai Gombe. NNPP bayan su Rabi'u Musa Kwankwaso sun fita daga cikinta, har yanzu ita ma tana nan, jam'iyya ɗaya ce ko ba ko ɓangare ɗaya ne ko biyu ne, shi ma ana yi. PRP ma ita kanta na ji kwanan nan an fara kalubalantar sabon shugabancinta na ƙasa bayan Falalu Bello ya sauka. To ga sunan dai dukkansu ga baki ɗayan ka tattara za ga cewa kamar kansu ba a haɗe yake ba, kuma ba a hayyacinsu suke ba. Da haka kuma wani iri tsari za su yi? Tsarin da aka taɓa yi na haɗewar jam'iyyun adawa har ya nasara kwakwara guda ɗaya shine na maja da aka yi, APC ta wanzu ta zama jam'iyya. Shi kuma wannan shi ma ya samu asali ne saboda waɗanda suke da buƙata wannan lokaci suna ganin ba narkewa suka yi suka samu sabuwar jam'iyya, INEC ta musu rajista ba. To haɗewa wuri guda kawai don ka sanar da magoya baya cewa ranar zaɓe ni ina PDP amma ku zaɓi ADC, ko ni ina ADC amma ku zaɓi PRP, ba lallai ne wayewa kan 'yan Najeriya ta kai yadda in an zo ranar zaɓe mutum ya amfani da wannan umarni ba. Kalilan ne waɗanda suke da wayewa kan da za su iya bin wannan umarni. Da haka za ka ga cewa hatta jam'in da suka ce ka zaɓe su, in an zo ana tarar da ƙuri'un da aka kaɗa musu. Da haka lallai a wannan taro na Ibadan ya kamata a fara a sake zama, a sake dubawa A wuraren da suka warware a sake kulle su, a ga wani irin tunkarar zaɓen 2027 za a yi.
Na'am. To baba, idan muka dawo nan jihar Kano, ya kake kallon kalaman Sanata Rufa'i Hanga, duba da yadda ya ce idan ba a tsaye da Peter Obi da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a matsayin wato fitattun waɗanda za su fito a zaɓen fidda gwani ba, za su fice daga jam'iyyar su nemi wata.
Wace jam'iyya kenan?
Jam'iyyar ADC.
To ai ADC har yanzu ita kanta bata san ina ta dosa ba. Gabas ko yamma ko kudu ko arewa. Kamar yadda na faɗa, sai kotun koli ta yanke hukunci cewa su waye ma shugabanninta. Daga nan ne za mu san ADC ta tsaya kyam, ta tsaya da kafafunta ko ba ta da rabuwar kawuna. Sannan har Sanata Rufa'i Sani Hanga da ire-irensu su wannan. Kuma a siyasa ba a yin irin wannan barazana. Saboda daga baya za ka zo ka yi amai ne ka lashe.
Ka lashe abun.
Saboda ba lalle ne in an je an zuba ƙuri'u, alal misali yanzu a ce ADC ta da ta ɗinke, Supreme Court ta yadda David Mark shine shugaba, Nafi'u Bala Gombe ya yadda ya bi tsari ko kuma ya haƙura ya daina turjiya, alal misali. To wannan za su nemi a kujerar shugabancin ƙasa ADC, Atiku zai nema. Don bayanansa na kwanan nan sun nuna cewa zai nema, cewa ya daga wannan zaɓen ne in bai ci ba ya haƙura. Rotimi Amaechi zai nema, saboda shi ya na biyu a zaɓen fidda gwani na APC a 2022. Tun daga nan da bai ci ba ya shiga husufin siyasa, sai daga baya sake fitowa. Malam Nasiru El Rufa'i, inda ba din yana fama da rigingimun kotu ba, shi ma da ƙarshen ta zai gwada kwanjinsa a neman takarar shugaban ƙasa. Kwankwaso zai nema, Peter Obi zai nema. To don haka babu shal alwashi a siyasa. Ka ce idan wane da wane ba su zama kaza ba za mu fice. To idan kuka fice, wataƙila lokaci ya ƙure, ina za ku koma? Musamman kun yarda da ajandar a jam'iyya mai mulki cewa ta kila amfani da ku a hargitsa tsarin siyasar ƙasar, a ɗumama siyasar ƙasar yadda 'yan adawa za su kasa haɗa kansu, har kuma jam'iyya mai mulki ta sake yin abin da ta ga dama a lokacin zaɓe, ko kuma dai ta samu damar da take so ta lashe zaɓe saboda ku kun kasa haɗa kanku. Da haka bai kamata shi Sanata Rufai Sani Hanga yi wannan barazana ba, saboda 'ya'yan jam'iyyar ADC dai dukkan su ai 'ya'ya ne masu 'yanci.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya kai kaɗa ƙuri'a ko ya shiga jam'iyya, to yana da 'yancin ya zaɓi wanda yake so. Da haka zai bakanta wa sauran ɓangarorin ko da sun yi niyyar haƙura Peter Obi da Kwankwaso zama 'yan takara. To wannan magana ta Rufai Sani Hanga sai ta harzuka su daga kamar cewa takura su ake so a yi, a nuna musu su isa ba, to bari su ma su nuna sun isa. To shine tsarin siyasa.
To masha Allah baba. A nan kuma baba, tsohon ministan harkokin waje Yusuf Maitama Tuggar ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar gwamnan Jigawa, a wato gwamnan jihar Bauchi a ƙarƙashin jam'iyyar APC a shekarar 2027. Ya bayyana haka ne yayin da yake jawabi ga ɗimbin masoya bayansa a Games Village da ke Bauchi. Tuggar ya ce Bauchi na buƙatar nagartaccen shugabanci domin inganta rayuwar jama'a, yana mai cewa rashin kyakkyawan mulki ya hana ci gaba a jihar. Ya ce abubuwan da ya fuskanta a siyasa a baya, ciki har da rashin nasara a zaɓe, sun ƙara masa ƙarfi da ƙuduri na yi wa jama'a hidima cikin gaskiya da jajircewa.
To kawai yanzu dai a iya cewa hanya kusan a buɗe take domin samun biyan buƙatar shi wannan ɗan taliki, wato tsohon ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar. Saboda tun lokacin da ya sauka daga mukaminsa da minista, shine ministan farko da ya fara dangwarar da shahadar ofishinsa na wannan gwamnati domin ya cika umarnin shugaban ƙasa da ya ce kar a wuce lokaci kaza duk mai son takara bai sauka daga mukamin siyasa ba.
Haka ne.
Yana ɗaya daga cikin wanda ya haƙura da wannan babban mukami da yake da shi, wanda babban mukami ne a ƙasa a ce kana riƙe da mukamin ministan harkokin waje. Inda Amurka ne, wato daga shugaban ƙasa ma kusan sai kai, tunda da wahala yanzu a Amurka ka san waye ma mataimakin shugaban ƙasa, kamar yadda za ka yi ta jin ministan harkokin wajen a ƙasar, shine Marco Rubio ko? To sannan a Najeriya shi ma babban mukami ne, musamman idan wanda aka ba mukamin ya iya siddi. To amma ya haƙura ya sauka ya dawo domin ya yi gwamna a jihar Bauchi. To kuma da na yi hasashen cewa za a yi ba ni gishiri in ba manda ne tsakaninsa da gwamna mai ci Bala Abdulkadir Muhammad, kamar hannun karɓa hannun bayarwa za a yi, shi ya tafi ya sanata ko ya zama minista, shi ma ya shiga APC. To rashin daidaituwa tsakanin Bala Kaura da 'yan jam'iyyar APC na jihar Bauchi ya sa magoya masa sun ce sun fasa shiga jam'iyyar APC. To wataƙila wannan zai jirkita hasashen da muka yi. A wataƙila shi Tuggar ba zai samu Turjiya ma mai yawa ba.
Na'am.
Tunda watakila yanzu jam'iyyar APC kusan shi kaɗai ne mai haske a cikinta a jihar Bauchi, fiye da yadda muke zaton inda Bala Muhammad a matsayinsa na gwamna mai ci ya shiga cikinta.
Na'am.
To kuma alƙawura dama duk sanda mutum yake son mukami ana yin alƙawura daban-daban.
Daban haka ne.
Kuma Bauchi daidai gwargwado an samu gwamnoni da suka yi mata aiki, musamman dai ba za a iya manta da Ahmad Adamu Mu'azu ba. A lokacin mulkinsa kusan duk wani yankin karkara na jihar Bauchi in dai ka ga titi mai kwalta to shine ya yi shi.
Aikinsa ne.
Kamar yadda ba za a manta da Ahmed Muhammad Makarfi sanda ya gwamnan jihar Kaduna ba.
Na'am.
Shi ya haɗe duk yankunan ƙananan hukumomin jihar da tituna. To haka shi ma Ahmad Adamu Mu'azu ya yi.
Shi ma haka. Na'am.
To Malam Isa Yuguda da MA Abubakar wanda shi wa'adi ɗaya ya yi, su ne ba za ka iya faɗar takamaimai menene nasarorinsu ba.
Na'am.
Shi kuma Bala Abdulkadir shi ma daidai gwargwado ya abin da zai yi a yanzu da zai yake sallama da gwamnatin a jihar Bauchi.
Haka, ya ƙoƙarta. Gaskiya ne.
To amma dai kamar yadda muka ce fagen siyasa ne. Yanzu aka fara, yanzu aka haɗa aka kaɗa kugenta kuma iskar tana kaɗawa.
Gaskiya ne baba. Haka ne, sai abin da muka gani.
Muna ci gaba da nazari komai ko za mu ci gaba da kawo masu kallo da abin da ya faru.
Haka baba. Na'am baba, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin, amin.
Baba, a nan kuwa madugun adawa a ƙasar nan Atiku Abubakar ya gargaɗi masu tunanin dakatar da yaƙin neman zaɓe a wasu sassan arewacin ƙasar nan. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku ya ce hakan zai tauye wato haƙƙin kundin tsarin mulki tare da ƙara fargabar hana jama'a damar kaɗa ƙuri'a. A wata sanarwa da mai magana da mai taimaka masa na musamman kan hulɗa da jama'a Phrank Shaibu ya fitar, ya ce Atiku ya ce matsalar tsaro babbar barazana ce ga ƙasa, amma bai kamata ya yi amfani da ita wajen hana jama'a shiga harkokin dimokuraɗiyya ba. Ya ce haƙƙin kaɗa ƙuri'a da shiga zaɓe haƙƙi ne na asali da ba za a tauye ba ta kowace hanya.
Gaskiya ne, ko lokacin gwamnatin mai girma Goodluck Ebele Jonathan a ƙarshen gwamnatinsa, a al'amuran tsaro sun ta'azzara da a waɗansu yankuna sun mafi na yanzu, musamman al'amarin Boko Haram.
Na'am.
Ka dai ce a wancan lokacin babu 'yan fashin daji, musamman a arewa ta maso yamma, jihohinmu kenan daga nan zuwa Kebbi.
Maso yamma. Na'am.
Abin ya fi tsamari a yankin arewa maso gabas, abin da ya shafi Borno, Yobe, Adamawa, Taraba, Bauchi da su Gombe.
Na'am.
Duk wannan yankuna a lokacin gaskiya babu zaman lafiya.
Gaskiya ne, ana cikin rikici.
Duk da mu ma nan mun sha checkpoint, kuma bama-bamai sun sa tashi, har hari an kawo babban masallacin Juma'a na Kano, an kawo wa ofishin 'yan sanda a Bompai, an kawo wa Zone 1 a titin BUK, an kawo wa ofishin SSS da ke unguwar Badale Out.
Na'am. Gaskiya ne wasu. Na Kano, haka ne. Har da kasuwannin mu ma. Gaskiya ne.
An hargitsa Kano sosai, mu ma da ba a arewa maso ta gabas muke ba da sauransu.
Ƙwarai. Na'am.
Kaga tsananin rashin tsaro kenan a wannan lokacin.
Ƙwarai da gaske.
Amma babu wani mahaluki a Najeriya da ya ce a dakatar da yaƙin neman zaɓe. Zaɓen ma 2015 ɗin shine ya kawo ƙarshen gwamnatin Jonathan a wancan lokacin.
Na'am.
Misali, inda a wancan lokacin an ce ai shi kenan saboda rashin tsaro kar a yi kamfen a waɗansu sassa na Najeriya, to kaga kamar Kano ka rasa maƙudan ƙuri'u da za a zuba, tunda mu ne mafi girman jiha da muke zuba ƙuri'u mafi yawa a kowane irin zaɓe a Najeriya, sai dai sauran jihohi su biyo bayan mu.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Haka kuma sauran jihohi irin na su North East ɗin kamar su Maiduguri da irin su Yobe da irin su Adamawa da Taraba, da su ma sun zuba ƙuri'u masu yawan gaske a zaɓen Muhammadu Buhari.
Haka.
To duk da ka ce saboda tsaro ba za a yi kamfen a waɗannan wurare ba, to ai da ruwan ciki ake jan na rijiya.
Na'am. Wurare, gaskiya ne.
Da haka dole ne a tabbatar da cewa gwamnati, kamar da Atiku ya faɗa, aikinta ne ta tabbatar da tsaron rayuka da lafiya da dukiya al'ummar ƙasa.
Gaskiya ne. Rayuka. Na'am.
Amma wannan kusan gazawa ce a ce saboda rashin tsaro to kamfen ma ba za a yi shi a wuri kaza, a wuri kaza, a wuri kaza ba.
Na'am. Na'am.
Kuma ma ita waya ce ga shi kansa mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Ƙuri'un da za a rasa waɗannan yankuna da aka lissafa ai masu yawan gaske ne, ta yadda zaɓen ma kansa sai hancinsa zai samu ayar tambaya a idon duniya da hukumomi masu sa ido akan Najeriya irin su United Nations da sauran ƙungiyoyi na duniya masu sa turo mutane su duba yadda ake zaɓe, za su ga cewa zaɓen ma ba shi da sai hanci, saboda mafi yawan mutane da in ƙuri'unsu suna nan shine zaɓen yake da armashi, yake da kwarjini.
Gaskiya ne baba. Na'am. Na'am. Zaɓe. Sai hanci. Na'am. Na'am. Yake armashi. Na'am.
To an ce yankunan su kasu yaƙin neman zaɓe. Da haka wannan magana ya kamata a sake duba ta, kar ma a fara gigin cewa wai kar a yi yaƙin neman zaɓe a waɗannan yankuna, saboda wannan kamar yadda na faɗa tawaya ce ga ƙuri'un da za a kaɗa a zaɓen, sannan kuma zai nuna gaza gwamnati ta fuskar tsaro, sannan zai ba wa Su 'yan bindiga jin daɗin cewa to bari mu sake mamaye waɗansu wuraren, tunda ma har mun hana yin kamfen.
Gaskiya ne baba. Har an Haka ne a wasu yankunan.
Ai ɗaya daga cikin abin da suke so shine kar ma ai wani abu da aka tsaro za a ƙasa.
Na'am.
To ka ku an shiga hannunsu kenan.
Gaskiya ne baba, gaskiya ne. To baba, a nan jihar Kano, gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya aza harsashin tubalin gina wata katafariyar makarantar sakandare a Ƙaura Goje cikin ƙaramar hukumar Nasarawa. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Mustapha Ibrahim ya sanya wa hannu, inda aka bayyana a tsohon makarantar ta lalace kuma tana buƙatar gyararraki. Wannan ne ya sa gwamna ya shiga tsakani tare da yin alkawarin gina sabuwar makaranta domin biyan buƙatar al'ummar yankin.
To ita dai makarantar Mai Kwatashi dama a yankin Sabon Gari take. Ko na san shi kansa wannan suna Mai Kwatashi sabon suna ne.
Mai Kwatashi.
Ka san da sunaye ne yawanci makarantu da suke yankin Sabon Gari suna da sunaye wanda suka saba da ƙasa Hausa. To daga baya waɗansu gwamnatocin baya suka ga dacewar a sauya musu sunaye saboda su dace da cewa a Kano suke.
To. Sunan. Na'am.
Kuma yawa yawan ɗalibanta kusan kaso 80 kamar da na ji daga baki mai girma gwamna daga yankin Brigade da su Gama da su Gwagwarwa da wannan yanki su Rimin Kebe suke zuwa wannan makaranta, kuma sai sun zo Sabon Gari.
Na'am baba. Eh. Na'am. Na'am.
To wadda suke a kafa zuwa Sabon Gari da cuɗanya da suke da waɗansu Iran mutane ya jawo taɓarɓarewar tarbiyya ga waɗannan ɗalibai. Saboda ga nisan tafiya, ga wuraren da za su tsallaka, ga wurare na rashin jin daɗi ko kuma rashin ɗa'a da ake haɗuwa da su a wannan yanki.
Na'am. Jin daɗi. Na'am. Ya salam.
To wannan ya jawo a tarbiyya ta samu tawaya.
Na'am.
Sannan kuma a gwamnatin da ta shuɗe an samu waɗansu waɗanda ko da sanin gwamnati ko babu sanin gwamnati sun yayyanka fulotai a wannan makaranta, sun fara sayarwa da kansu a miliyoyin kuɗi.
Ko babu. Na'am. Ba na'am. To. Na'am.
To yana ɗaya daga cikin abin da ya sa gwamnatin jiha ta yanzu a matsayin gwamnati mai son ƙarfafa harkokin ilimi, kamar yadda shi Abba Kabiru Yusuf ya sha faɗa tun lokacin da aka rantsar da shi, sai aka sauya wannan makaranta matsuguni aka mai da ita unguwar Ƙaura Goje.
Harkokin ilimi, na'am. Ƙaura Goje.
Unguwar Ƙaura Goje muhimmiyar mazaɓa ce a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, saboda akwai dandazon mutane talakawa mazauna wannan wuri, kuma suna da sha'awar siyasa, suna zuba ƙuri'u masu yawan gaske idan an zo zaɓe.
Nasarawa haka. To.
Da haka ko don ma daɗaɗawa wannan yanki na Ƙaura Goje da kuma al'ummar yankin Nasarawa, aka ga dace a ɗauke wannan makaranta daga Sabon Gari.
Yankuna.
Kaga Sabon Gari ƙaramar hukumar Fagge ce, aka mai da makarantar can.
Na'am. Da gaskiya ne. Na'am.
To shine yanzu gwamna ya je aza harsashin gina wannan makaranta a wadda aka ce in Allah da ba da daɗewa ba za a kammala ta. Kuma makaranta ce mai girman gaske don hatta ɗakunan malamai wajen guda da yawa za a yi su.
Na'am baba.
Haka kuma ɗakunan karatu su ma suna da yawan gaske.
Gaskiya ne, babba ce.
Sannan za a yi abubuwan da ake buƙata na more rayuwa, samar da ruwa da ban ɗakuna da sauran dai abubuwa, kuma za a samar da kyakkyawan tsaro.
Na'am. Na'am.
To kaga wannan duk
Wadda suka bayyana aikin za a kashe kusan biliyan 1.
biliyan 1 da wani abu ne.
Na'am.
Biliyan 1 da wani abu, akwai ɗoriya a kai.
Haka. Gaskiya ne. To baba, daga jihar Jigawa kuma ƙungiyar ƙwadago ta mata reshen jihar Jigawa ta taimaka wajen sakin wata matashiya mai shekaru 22 da ke shayar da jariri a gidan gyaran hali na Garki bayan biya mata tare da kotu ta yanke mata. Shugabar ƙungiyar Comrade Salma Ilyasu Abubakar ta bayyana haka ne yayin da take magana kan ayyukan alkhairi da aka suka gudanar a bikin ranar mata ta duniya ta shekarar 2026. Ta ce sun gano matar ne lokacin da suka kai ziyarar gidan gyaran halin domin rabon tallafi, inda suka tarar da ita ɗauke da jariri ɗan watanni 2. A yayin da take ƙara bayani ta ce mun bincika sai muka gano cewa an tsare ta ne saboda ta kasa biyan tarar kotu kuma tana cikin gidan gyaran hali ne tare da jariri, in ji ta. Ta ce da kadan suka tura lauyoyinsu domin ya bi diddigin shari'ar har aka samu nasarar sakinta bayan sun biya tarar.
To wannan abu ne mai kyau, kuma yana da kyau ƙungiyoyi irin waɗannan su riƙa irin wannan abun alheri, su riƙa kewaya gidajen gyaran hali suna ganin waɗanda watakila ɗan abu kaɗan ne zaunar da su a nan wuri.
Na'am.
Kaga ita kanta wannan mata yanzu mai shayarwa, kaga ba wani shekaru ne da ita kenan da yawa ba.
Gaskiya ne, shekaru 22 a duniya.
Yauwa, kuma tana zaune a gidan gyaran hali ga kuma shayarwa, kuma tara dai, in ban da ma dai al'ummarmu mun kai wani irin lalacewa a ce tarar da za a biya wa mai shayarwa aka kasa har sai ta zauna a cikin gidan gyaran hali.
Na'am. Gaskiya.
Shi yasa na ce tsarin zakkanmu Ba a bin sa yadda sunnan ma'aiki take. Inda ana bi, to da irin waɗannan abubuwa duk ba a ji su a cikin al'ummar mu ba. Gaskiya ne. Kuma yankin Garki ai yanki ne mai girman gaske, mai ƙasar noma da sana'o'i sosai, da kuma mutane masu arziki daidai gwargwado a wannan yanki, da bai kamata a ce an samu irin wannan al'amari ya faru ba. Kawai dai abin da ne mamaki da labarin da ka ce ƙungiyar mata ta ƙwadago, to ni ba ma san suna da wata ƙungiyar su daban ta mata. Na san da NLC da TUC.
Reshen mata.
To masha Allah. To Allah ya taimaka, Allah ya kara musu ƙwarin gwiwa na aikata irin wannan alheri. Allah sa kuma su riƙa ziyartar gidajen marayu da yaran da aka haifa aka yar da kuma asibitoci. Na san dai yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka shayi, saboda mata ka san akwai tausayi. To kuma in suka shiga ƙungiya dama abin da ake buƙata kenan.
Gaskiya ne baba. Baba, lokaci ya da zamu dan tafi hutun takaitaccen lokaci.
To masha Allah.
Masu kallon mu, ina fatan ana jin daɗin kasancewa tare da mu ta cikin shirin Ina Kwana, tare da ni Abubakar Abdulkadir Kurawa. A gefe guda kuma ina tare da Baba Hallir Adamu Gwangwazo.